أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله حامل الرسالة ومؤدي الأمانة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa musulmi masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da muka taru a wannan majalisi mai tumba albarka don nuna cikakken farin cikinmu da haihuwar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ba don kuma muka taru ba sai don maulidi da nuna farin cikinmu da haihuwar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ƙara mana soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya samu a cikin masoyan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da kuma muna godiya ga Allah subhanahu wataala, duk da cewa Allah subhanahu wataala ya kasance ya yi mu a musulmai muminai masoyan manzon Allah, kuma Allah ya ƙara mana soyayya ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na hakika ba na liɓin baki ba. Wanda kuma mu gode mu Allah da Allah ya zamo muna cikin waɗanda mu suka kasance Allah su ya kasance su sun ci banza tun a duniya. To Allah komai suka yi Allah yana gafarta musu, duk abin da suka yi ga Allah, Allah yana yafe musu, yana gafarta musu. Suna al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da suka yi sai Allah ya yafe musu, duk abin da suka yi Allah ya yafe musu. Amma wasu al'umma za mu ga cewa su ko dan ko annabi ne, har abin da zai yi sai Allah ya zarge shi ya ce kai kamar ya annabi wani haka za ka yi, to walantanan mutane. To mu dama mu can dama duk abin da muka yi Allah subhanahu wataala ya kasance gafarta mana yake, kamar yadda ma Allah ya faɗa cikin ƙoƙari mai girma cewa ma kunna nu'azibuhum wa anta fihim, ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim. To Allah bai zamo zai iya azabtar da mutanen annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba lokacin wai manzon Allah kuma yana cikin su. To mun ga dama mu ne manzon Allah ke cikin mu, khairu halitta, fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mu yake, kuma mutum ne, dan adam ne kuma, amma ba kamar mu yake ba, ba misalin ba ne ba kuma kwatan kwatan ba, ga dai shi nan mutum mukarramin abun kuma girmamawa ne manzon Allah, kuma dole a bi shi. To matan da manzon Allah ya zo a cikin mu a wannan zamani, to saboda haka Allah subhanahu wataala mu kuma kun ga cewa manzon Allah zai gafarta mana. Ko lokacin ceto mu manzon Allah shi zai cece mu, na mu ne al'umman shi, kun ga muna kusa kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wurin ceto. Lokacin da za a zo ko ya buɗe, waɗanda ba su yadda da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, a lokacin za su gane ta, kuma za su ƙara gane girma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kabarin shi ƙasa ta fara tsaka kabarin manzon Allah, manzon Allah ya fito. To fa bayan manzon Allah ya fito, shi ta altabbashi zai fito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zai fito wani wai shi a tsirara ba, a'a, da a ce mutane ne su ne za su fito a tsirara, amma shi manzon Allah da alkyabbarsa na girma da karama da izza da baya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai fito. Su kuma lokacin kowa da a tsirara yake, kamar waladatu ummahatu, kamar yadda iyayensu mata suka haife su, haka kowa zai tashi a tsirara, ba hula, ba takalmi, ba riga, ba komai, a tsirara yadda aka haife shi haka zai koma wajen Allah subhanahu wataala a gan shi a tsirara ba tare da kaya. A lokacin kuma kowa zai tsaya ne, kowa a buɗe, kowa na ta kan shi ne a lokacin, ba wanda ma ya san a tsirara yake shi kai, ko kai baka san a tsirara kake ba, baka san ma wanda ke kusa da kai ba, kai dai ka kalla sama kai ka ga me zai faru yanzu, me ke faruwa ne, abin da kai yake gaban ka kenan kai yanzu. Ba dama wani ga wani wai wani tsirara ta kan ganin kake.
A lokacin za a yi tsayuwa, a yi tsayuwan iyan shekaru wanda har sai zufa, sai ka sha zufa, wani zufa ta rufe shi, wani ko rana kusa da kan shi ta tsaya kusa kusa, balantana ga lokacin take can sama, a sama ma Allah ya rufe ta, amma ranar da take yi kaga mutum idan ya ta kusa da ita zufa zufa har da zuba, to balantana nan to tana kusa da kai, ka ta kusa kusa da kanka, balantana ga yanzu ta kai hannun ɗinka. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin kowa ya wuɗe, za a je gurin manzon Allah, kowa ya rasa gujin mutuwa, za a je a yi ta tunani, a je nan, a je can, a je can, kawai sai mutane su taru a je a meeting, a talking about me zai faru, cewa za a je a yi gurin wa za a je. Wasu su ce a'a, a gashi Annabi Adam Abul Bashar, ai shi Allah ya fara halittar shi, a je gurinsa. Shi Annabi Adamu a je gurinsa, yana zaune akan mambansa, shi ma din za a je gurinsa. Wani lokacin mutane za su nemi ceto a wani su ce ya Annabi Adam, kai ne Allah ya fara halitta, dan kai ne aka same mu, dan kai ne aka samar da mu. Ai ta mishi kirari, ai ta yaban shi, sai an gama komai, an gama duk abin da za a yi. Yana zaune yana ganin sai sun gama, sai ce to sun gama komai, mai za ku yi? Finish anything. To yanzu abin da kuke so menene? In suka faɗa mishi ce to, sai ya ce ni ba zan iya ba, ni ɗin yanzu ina da laifi don sa'a ma Allah, domin cewa lokacin da Allah ya hane ni ta kada in kusanci bishiyar nan, na je na kusanci ta, da Allah ce la taqrabu hadhihi shajarati fatakuna min az-zalimin, kada ku halarci wannan bishiya, saboda haka idan ku halarce ta za ku zama daga cikin mutane azzalumai. To fa a lokacin shi kuma Annabi Adam ya ce na je na biya ma maganar shedan, na bi shedan, na je na sa'a ma Allah subhanahu wa ta'ala, to wai kuma yanzu in je in tinkari Allah, ba zan iya ba. Bayan haka, bayan Annabi Adam ya ce ba zai iya ba, mutane za su yi damuwar su cewa saboda me yasa mu mun zo neman taimako, gashi gashi annabin Allah. Daga nan sai Annabi Adam a take anan ya ce amma tun da kun zo roƙa kuke yi, zan ba ku, amma da sharaɗi ɗaya. Ni da ba ni zan ba muku ba, sai dai in ba ku shawarar gujin wanda za ku je. A ba mu gujin wa? Sai ya ce to ku je ku tattara ku je gujin Annabi Nuhu, domin cewa shi ne annabi wanda Allah ya fara aiko shi mursali lokacin da mutane sun halaka, kowa ya halaka, kowa ya kasance ba akan halayen shi kyau, duk kowa sun kusa halaka, an sa aje na kafaya, Allah fa ya aiko Annabi Nuhu. To yanzu ya zo Annabi Nuhu a farkon cewa mursali gwajen-gwajen sa kila shi zai iya. Shi ma a je gurin Annabi Nuhu a tambaye shi gashi gashi, ya ce a'a, ni ma ba zan iya ba, domin cewa ni na ga Allah, Allah ya halakar da kafirai daga cikin wannan mutanen ƙasa. To kuma bayan na haka Allah ya ce mutanen Annabi Nuhu abin tausayi, suka ce za su Nuhu, Nuhu za mu, amma ai bari ba mai haƙuri ba, zafin yake da shi. Shi dama Umar shi ma kamar shi yake, Umar kamar ya biyo Nuhu ne a gujin zafi, shi kuma Sayyidina Abubakar ya biyo Annabi Musa ne a gujin haƙuri, yadda ya fama da wani Isra'ila, ya ce kaza shi kaza, ya ce kaza, Allah ya kaza, ya mai Allah, a Allah ka yafe. Shi kuma Annabi Nuhu ai bai iya ba, sun ce za su yi, za su yi, a har Allah sai da ya ce Nuhu, da a ce ni ne da na kare, amma tun da kai ka roƙa kana son haka, to an maka. Duba kun ji ya ce kuma sai in je in tunkar Allah, a ba zan iya ba, ba zan iya tunkar Allah. A ce a je wannan wancan wancan wannan wannan wannan, aka yi ta buti buti, a je can, a je can, a je can, an dai ga su ne. Sai da aka je an gujen Annabi Ibrahim Khalilullah, aka tambaye shi, ce to ni dai yanzu ba zan iya ba, tunda ni na je na aikata ƙarya lokacin da na yayyankewa kuma kai kansu, na ɗauko guduma abin da na busa da gatari na sa babban sa anan, na ce shi ne. Yanzu kuma sai in tunkar Allah abin da Allah ya hana alkalabu, kuma in je in tunkar Allah, a'a, ba za na iya ba, zan je ba. Shi ma ya ce a Je wajen Annabi Musa, tunda shi yana magana da Allah kai tsaye a wajensa. Shi ma Annabi Musa da ake gani yana magana da Allah kai tsaye, shi ma ya ce ni a amma shawara ɗaya zan ba ku wanda nake gani zai iya, ku je ku ji ruhin lahi Annabi Isa da shi zai iya. Shi ma a wajen Annabi Isa ya ce kai aina ma mai babban laifi a cikinsu, ni da mutane suke cin mun dan Allah, kowa ya san da dan Allah, kai dan Allah ake ce mun, yanzu kuma in tashi tuƙi tuƙi in je wajen Allah a je a yi ceto, in bayyana cewa ni dan Allah ne ko in ƙara tabbatar da ni dan Allah na je gaban Allah a zo a yi ceto. Kai ba da ni ba wannan aikin ba da ni ta tsore ba, amma wanda shi ne the last, komai ne akan shi zai iya tashi wannan ranar kuje kujen Annabi Muhammadu Habibullahi, masoyin Allah, Allah na son shi na son Allah, ya je kuje kujen sa shi zai iya. A je ma da ganin inda manzon Allah ke son shi ne the master, shi ne shugaba, cikin inuwa da altabba a suka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zo a roƙe manzon Allah, manzon Allah ya ce ana laha, ni ke da wannan rana da kamar yadda Batu bin Sidin yake cewa a cikin Farin Ahmad, wa qad kafa kullaha a abaha wa kullaha bi qawli ana laha inda jida delo wajali, cewa wa qad kafa kullaha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ishe wannan rana kullaha dukkanta, a abaha tsokacin tsokacin ta ne, noyata ne ta ne, kullaha da dukkan abin da ke faruwa a rana. Bi kauliya inda manzon Allah zai ce ana laha, dama ranar nan ta wace Allah ya tantance ta na gari inda shi da wajali yan tsananin tsanance tsanance, manzon Allah shi kuma shi ke da wannan rana. Dama hadisi ya zo a cikin Ashafa inda aka wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na faɗa cewa khayyutu baina an yudkhala nisfu ummati janna wa baina shafa'a faktakta shafa'a li'annaha am ataquna lil muttaqin la lakinnaha lil muznibin akhda'in. Ta manzon Allah ce dama ni hakika manzon Allah ba sabban sa labari ranar ni an zo an nema an ce ina da zaɓi in zaɓa a cikin rabin dukkan al'umma na a shigar da rabi aljanna da awan ceto, wani na zaɓa? Manzon Allah ce sai na zaɓi ceto. Manzon Allah ce domin cewa ai da ana hamu ita fa ta gama kowa ne da kowa, kowa ne zan ceta, kowa zan ceta. Kun ga cewa kafiri, musulmi, kowa ne manzon Allah dama ceto za ka ceta kowa ne, amma rabi ko ai masu ko rabi sun shiga su rafa ya ra'ayi da su ka gani ma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce zaɓo ceto li anna ahum. Manzon Allah ya ce a ta wani hali muttaqin, kuna ganin to kai na muttaqai ne? La, inna halil muznibin akhda'in. To wannan ceto ga masu sawa mu Allah ne kuma masu zunubi, to ga su ne zan tausaya. Manzon Allah ya ce in ceto su, wanda ceton da manzon Allah zai yi wai ba wai kawo mutane uku wani ko mutane huɗu ba, a'a mutane ne wanda mun san duwa yanzu akwai wanda ya san duwatsun duniya dukan su zai iya, mun san babu shigo ko kuma wanda zai iya garwai duka bishiyoyin duniya ko mutanen duniya. To manzon Allah ceton zai yi sai sun fi wa'annan abubuwa saboda tsananin ceto da manzon Allah zai a ranar tashin alƙiyama. Da kuma muna godiya ga Allah da Allah ya sa wannan manzo wannan annabi shine annabi, domin har annabin Allah Annabi Musa shi da kanshi abubuwan da yake gani ya ga an sa kaza na mutanen manzon Allah tsarki nasu da ruwa, amma shi na mutanen shi dutse sai an gurza har sai fata ta ɗayo shine ya kai tsarki. Ya ce Allah ya sa shi cikin al'umma su zama al'ummar shi, Allah ya ce na annabi a ƙarshe ya ce kwan shi Allah ya sanya shi ma cikin al'ummar manzon Allah, ya zama a cikin al'ummar manzon Allah. Kan faji yanayin yadda Allah ya zaɓe mu muka zama cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma zaɓaɓɓu, kuma muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu dama muna taruwa na maulidi don mu ji abin da shahannan mu da malaman mu suke faɗa mana, mu ji mu koyi da shi.
Mu yabo ga annabi, ayabo annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma wannan yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun san cewa ko kafin mu yabo manzon Allah, wasu yabo manzon Allah da yawa ma shugabannin a irin su Imam Al-Buda, su Imam Al-Fadazi, a dai su yabo manzon Allah su ma din. To tun kafin ma mu zo ne mun san su ma sun yabo manzon Allah. Domin Maulan Shehu Ibrahim yana cewa ne, inda Malam Shehu Ibrahim ya sake faɗa cewa ba ta ga Busi Imam Busiri ya kasance bai bari ba a gujin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da irin su Ka'ab bin Zuhair su ma sun yabo manzon Allah tun kafin Ka'ab bin Zuhair, ai a lokacin manzon Allah suke, tun kafin ai mu zo ne su kuma suke, ai su ma sun yabo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma yadda yake cewa rasulun da sai yastada bihi muhannadun min suyufil hilahi muslulu, amma da ya ce na muhannadun min suyufil hindi muslulu. Manzon Allah ya ce mishi ce ne sayfun min suyufil lahi muslulu, to wasu takubba ne manzon Allah kan ce shi wasu takubba ne wanda ake mai haskakawa da su, wanda mene masu ba da fa'ida. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance shi takobin na da takobin Hindiya musululu wanda aka zawo ta daga gidanta. Dama a lokacin mutanen Hindiya sun fi kowa iya kira, in kira ne ka same su. To a lokacin sai ya ce min suyufil hindi, manzon Allah ya ce mishi aka ce ne min suyufil lahi musululu, da cikin takubba na Allah subhanahu wa ta'ala wanda aka ciro su, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da irin su Hassan bin Sabit su ma sun yabo manzon Allah, kuma sun zo ne dama mu tun kafin, sun zo ne tun kafin mu, kuma su ma sun yabo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda lokacin da Hassan bin Sabit ya ga manzon Allah, ya kalla manzon Allah, ya ƙwara ido ya kalla manzon Allah, gaba wanda ya kai manzon Allah kyau, ba a taɓa yin wani kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake bakwai ya ce wa ahsanu minka lam tawqatu aina wa ajmalu minka lam talid nisa'u, cewa ya Rasulullahi wa ajmalu minka, mafi da kyau naka, lam tawqatu aina, ba idan da taɓa ganin wanda ya kai ka kyau ya Rasulullahi. Wa ajmalu minka lam talid nisa'u, mafi kamalan ka, wa ajmalu minka, mafi kamalan ka, lam talid nisa'u, ai ba matar da ta fi wanda ya kai ka kamala ya Rasulullahi. Khuliqta mubarri'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Ya Rasulullahi, an kai an halicce ka ne kubutacce daga dukkan kowane aibi, ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Ya Rasulullahi, kamar kai an halicce ka ne kuma yadda kake so. Dan dama mutum idan ya ce yadda yake so, shi za ka gan shi komai nashi a daidai yake, dama sai da ya ce iyakar kaza na ga yanda za a yi shi, guri na ga shi yadda za a yi. In ga dama sai ya faɗa ko yana so. To shi ma manzon Allah ya ga cewa kan manzon Allah ya ce kai kawai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam halicce shi ne kuma ya sha uku yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so, saboda kyau da ya gani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi Hassan bin Sabit a cikin masu bai akwai wanda manzon Allah mishi mani, shi kuma da bangonsa manzon Allah ya bashi, manzon Allah ya bashi wannan bango nasa. A wannan bango ya zamo cewa abun gado da shi a cikin wayannan sigada, idan mutum ya ciwo sata a ruwa, ciro ruwan mutum ya sha ya warke. Haka fa dai. To wannan manzo ya zo wanda shiga lokacin da muka kai halaka, ya zo ya shigar da mu mun taru da maulidin sa, amma kuma ka zo ka ji a ce maka annabi ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, yau maka zo kana saba ga ai to ka nuna kai masoyin shi ba ne, ka nuna masoyin shi ne aka bin aikin ka, aka cewa kana bin abin da ya umarce ka, abin da ya hana ka kanu da abin da ubangijin ka yana ka, kuma Ubangiji ya kasance umarce ka, sai a gane kai cikakken masoyi ne na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To abin da nake jawo ma ƴan uwa musulmai rayuka shine mu so annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mu mai biya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu bi duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama yake faɗa mana, kuma mu kasance mu sani, kuma mu sanar. To wani za mu dakata. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammad ya rabbana. Al-Fatiha.